Wutan jahannama, fa yahtari, zai ƙonu, fiha, a cikin ta. Duk wanda aka sa shi a wutan jahannama, sa'at masiran, ya ta yi wutan jahannama mummuna, ta zama mummunan makoma. Marja'an hiya, ita ce wutan jahannama.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا. Wannan aya irinta ta gabata a baya, amma sun rabu a ƙarshe. Don wancan ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara isman mubina. Wancan haka ta faɗa. To bambancin shine wancan ana magana ne da mutanen Madina, su Yahudawa ne da Nasara, suna da littafi, suna da karatu. Saboda haka Allah ya ce Allah baya gafarta ma wanda ya mashi shirka da wani, amma duk laifin da ba shirka ba ne Allah zai gafarta shi. Malamai suna cewa shirka iri uku ne. Akwai ashirkul hafi, ashirkul jali, ashirkul hafi, ashirkul akhfa. Shirkul jali shine bautan gumaka kai tsaye, ko rana ko ice ko dutse ko ruwa ko wani dabba, shine shirkul jali, shirka a fili ke. Sai shirkul hafi shine shirka wanda yake ɓoyayye, shine aikin riya, ka yi abu don mutane su faɗa ba don Allah ba, shirka ne, amma shi yana da hukuncin saɓo ne, ba na kafirci ba. Sai shirkul akhfa wanda ya fi ɓuya, shine ka ba ga cewa wani abu shi yayi wani abu ba Allah ba ne. Misali, ka ci abinci ka ƙoshi, sai ka ga abincin ne kusa da kai, ba Allah ba, shine shirkul akhfa. Ma'ana ka haɗa abinci da Allah, aikin da Allah ya yi maka, ka ci abinci ne maka, da ka ƙoshi sai ka ci abincin da ka ci ne, kai ala na ji daɗin abincin nan, ya kaga na ƙoshi da nan. To ka gani ba ka gode ma Allah ba kenan, ba Allah ne kusa da kai ba, abinci ne. Shi yasa aka kira shi a shirkul akhfa, wato mafi ɓuya, ya ɓuya ba kowa zai gane shi ba, shine kawai nufin wani Allah. To dukansu da sauƙi, amma shi shiriya yana da haɗari ƙwarai da gaske. Mai yin shi yana na musulmi, ba kafiri ba ne, amma yana da saɓo ƙwarai da gaske, babban kaba'ira ne. To su mutanen Makka sai Allah ya ce Allah na gafarta ma wanda su tun da ba su da littafi, shi yasa sai Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah baya gafarta mu wanda ya masa shirka, ya masa abokin tarayya, wa yaghfiru ma duna zalika, amma duk laifin da ba wanda yake wato na shirka ba ne, Allah na yafewa in ya so. Wa man yushrik billahi, wanda ya shirka da Allah, ya masa shirka, faqad dalla dalalan ba'ida, ya bata bata mai nisa. Mutanen Makka kenan, ba su da littafi. Amma na mutanen Madina sai aka ce musu faqad iftara isman mubina, isman aziman, ko yayi ma Allah ƙarya, babban ƙarya. Wato wanda duk ya tara Allah da wani ya bata bata mani sance anil haƙƙi, gabarin gaskiya. In ya duna su wato kafiran Makka da suke bautan gumaka, ba wani abu fa suke ma bauta ba, da kaje kunan nan bauta ne, wato ya abudul mushrikuna, su mushrikai ba wani abu suke ma bauta ba, min dunihi, wanda ba Allah ba, ai la ai gari, illa ina san mata ne. Sun samu kare suka ce ma wannan Lata daga ilahu, suka ce ma wannan wato Uzza daga azizu, suka ce ma wannan Manata daga mannanu. Wai su ma suna da sunayen Allah, sai suka ba su sunayen mata kuma, suka ce Lata maimakon ilahu, azizu sai suka ce Uzza, mace kenan, mannanu namiji sai suka ce Manata.
Suna Allah nasu. Shi yasa a ƙarshe duk inda ka ga mai bautan gunki, Allah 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 hakimu ne zaka.